Stand up.
IB Exclusive Media Concept, magana da tasiri, magana ta gaskiya.
Masu kallon tashar IB Exclusive, barkanmu da saduwa da ku cikin wani sabon shirinmu na bakonmu na mako, shirin da muke gayyatowa a ƙwararru da kuma waɗanda suka yi shura a fannoni na rayuwa daban-daban domin tattaunawa da su akan al'amuran yau da kullum. A cikin shirin namu na yau, sunana Muhammad Gamawa, zan gabatar da shirin, kuma muna tare da Honorable Dr. Babayo Liman, wanda shine mai bama gwamnan jihar Bauchi shawara kan abin da ya shafi tsaro na cikin gida. Honorable Babayo Liman, barka da zuwa IB Exclusive Media.
Assalamu alaikum.
Masu kallon mu, za ku bibiye mu a shafukanmu na sada zumunta, wato TikTok da Instagram da Facebook. Za kuma ku samu cikakkiyar wannan hira a shafinmu na YouTube wanda yake IB Exclusive Media. Dokta, zan fara ne ko Honorable ne ma zan fara, ko duka biyu?
Ka fara da Babayo Liman kawai.
To, mu fara da Babayo Liman.
Yes.
Babayo Liman, an san ka musamman a nan jihar Bauchi a abubuwan da suka shafi siyasa da kuma sauran abubuwa na yau da kullum, kana gwagwarmaya da sauransu. Da farko, yaya tafiyar ta fara misali ka tsinci kanka a wannan mataki da kake yanzu haka misali?
To, alhamdulillahi, ni ba kowa bane ko ba dan kowa ba. Na tashi a nan cikin garin Bauchi a zuriyan gidan Malam Ibrahim Mai Kafi da gidan Limamin Kobi. Mahaifiyata 'yar gidan Limamin Kobi ne, mahaifina kuma ɗan gidan Ibrahim Mai Kafi. Wato Sanata Abubakar Mai Kafi kenan. Happens to be my elder brother, yayana ne. To, ni dai kusan an haife ni shekara kusan 40 da ya wuce. Kuma na yi makarantar primary a Bauchi, na yi secondary a Bauchi, na tafi wasu jami'o'i inda har Allah ya kawo ni matsayin da nake a yanzu.
To, idan kai tsaye muka mu tafi siyasa misali, ya aka yi ka tsinci kanka a farfajiyar siyasa misali?
To, dan ya tuna wasu shekaru kaman 15 zuwa 20, 30 haka. Ina yaro ƙarami na tsinci kaina a Abuja lokacin da ake maganan MKO Abiola. So sai na matsa cewa ina so in gan shi.
To, shi ɗan takarar shugaban ƙasa dai MKO.
Lokacin da suka yi shi da Bashir Tofa.
Da shi da Bashir Tofa.
So na tafi Abuja, ina Abuja wajen kawuna Ambassador Munir Liman. Sai na tattaki na tafi Nicon Hotel Hilton inda aka ce yake sauka. Kuma na je na yi ƙoƙarin in gan shi, abin ban samu ganin shi ba. Ranar sai na yi, wato na yi kamar abin da ake kina irin ƙunan baƙin wake, ka ce sai kayi abu ɗin nan. So sai na tafi Hilton Hotel a Abuja.
Ko ta ƙaƙa dai shi.
Eh, na sake tsayawa ban gan shi ba, sai na zo masallacin Juma'a na Abuja inda muka haɗu da shi.
Shi MKO.
MKO Abiola, muka gaisa da shi, ya gaisa da ni, har muka yi hoto wanda ina alfahari da wannan hoto.
Ka ce masa kai ne Babe Liman a
Na ce masa sunana Babayo Liman. Sai ce ya gani as young as I was then. Sai yake mamaki ya aka hannu kutsa na iya zuwa gaba da gaba da shi. Sai ce to in zo same shi a hotel. Nicon Hotel.
Daga nan masallaci.
Eh, daga nan masallaci. Hoton nan, nan take na je na print nashi, babban enlargement, ka san yaranta. Na je na ɗauka na tafi Hilton. Ina zuwa kuwa sai na je suite da yake hawa na 10. Iya da presidential suite a gurin, sai na je na same shi a wajen. Aka hana ni in shiga. Na gwaggwada musu hoton da na ce shi ce yanzu. Kuma na shiga ya karɓe ni. Mamakin da yanda na yi breaking protocol har na kai kansa.
Har kai Penetrating ka shi.
Me nake so ya mun? Nace ba na son komai, ni kawai ina makaranta ne. Ina so ya tallafa min a maganar karatu na. Ya min alƙawari kuma Allah da in yana raye zai tallafa mu. Ya ɗauko kuɗi lokacin 50,000.
A wancan lokacin.
Eh. Yan naira 50 50 nan ɗaure hakan nan dai guda guda biyu ya bani.
Ya baka.
So na rasa yadda zan yi da kuɗin.
Wataƙila ma su ne manyan kuɗaɗe a lokacin.
Su ne manyan kuɗaɗe. Akwai naira 50, akwai 20, akwai su ne da manyan kuɗaɗe ya bani. So I think that was the genesis of my involvement akan politics.
Ka shiga siyasa. To, mu ɗauka misali an ka yi mu'amala da wasu tsoffin shugabanni, misali muka ɗauki gwamnatocin baya wanda wasu ka yi aiki ma tare da su, yaya ka fara misali aiki da irin manya-manyan shugabannin ƙasashe da suka gabata misali?
To, bayan shi Abiola sai ya kasance Abacha ya zo hau kan mulki, ana ce Abacha. To, a inda muke zaune a Bagudu Quarters akwai bodyguard nashi, mu yaran su ne.
Muna musu dan wanki da guga hakan nan, har muna samun asir muna shiga cikin villa. To wani lokaci sai akwai kanin Aminu, ai, wani kanin babansa kani yake ma Abacha. Sai ya ce min da Allah mu je villa da shi. Sai na ɗauke shi muka je, da yake ina da route da nake shiga asset ta wani bangare.
Ka san wata hanyar ka.
Eh, muka je, muna zaune a falo, sai Abacha ya fito. Sai ya ce to yana so zai gamu, amma bari zai yi hoto da iyalansa tukuna.
Yana shugaban ƙasa.
Eh, har aka ce a muka ce to muna jin yunwa dan dare yayi lokacin. Aka ce eh to bari akwai abincin da ya ce rage. Ranar na fara cin kuskus dan ban san shi ba gaskiya.
Gaba ɗaya ma.
Eh, a duniya. Sai na ga da kuskus da ɗan shinkafa haka, da ɗan wasu wake, wani ganye dai, na ce wannan abinci.
Kaya dai na alfarma.
Exactly. To that was yanda na fara da Abacha. Na zo kuma har ya kasance in ana taro, muna zuwa wajen taron an bar mu. Mun zama kamar 'yan gida.
Yan gida, eh.
Har ya zama to ina da sha'awan aikin security. Sai in zuba suit kamar ni ma security ne.
Sai ka saje da su.
Eh, har Major Mustapha lokacin ya sani ya ce mu Eh, Al-Mustafa.
Al-Mustafa.
Sai ya ce to bari ya ɗauke mu as informant. Muna zaune a Area 1. Sai ya ɗauke mu as informant, in ana taro zaka gan mu mun sa suit kamar mu ma bodyguard na Abacha ne. A lot of people was thinking a lokacin cewa ni bodyguard na Abacha ne.
Na Abacha ne.
But I was just a mere
Informer ne dai.
Informant. In mun ji abu da kuma mu je mu gaya wa Mustapha.
na sa kai.
Shi kuma zai gaya wa Abacha. Har ya ba mu kujerar Maka a lokacin, shi Aminu kuma sai yau dare ni. An ba mu kujera guda huɗu, sai je sayar da uku ya tafi ɗaya. Ni ban san ma yanda ake aje Saudi ba, an ce jin kawo passport.
Passport baka.
Sai na je na ɗauki, na je maza maza Area 1, aka je aka ɗauke na hoto, na ɗauki passport na je na kai. Aka ce ba su bane.
Ai, ba irin wannan ba.
So alhamdulillah mun yi da Abacha. Na yi hidima da Yar'Adua lokacin ina director general.
Tsohon shugaban ƙasa.
Eh, ma Isa Yuguda. Ya ɗauke ni as a DG on peace and security. Kuma to kaga ma dalilin da yasa Isa Yuguda ya ɗauke ni, duba da cewa mun yi harka da Abacha. So aka ce ai bodyguard na Abacha ne.
Sai ya ɗauko ka.
Sai ya ɗauke ni. So sai ya bani DG security. Daga nan kuma sai ya zamanto duk abin da za a yi da ya shafi shugaban ƙasa zai zo Bauchi, a Yar'Adua, Jonathan, duk sai an kira ni saboda in yi play role wajen nausar da matasa, inda wani problem na insecurity, shi ma in yi bayani a kai yadda za a yi sha kansa. To na yi harka da Abacha, na yi da Yar'Adua, na yi da Jonathan.
Shi
Buhari kuma lokacin still da Isa Yugudan, muna campaign Buhari, sai ya zamanto ya yi selecting ɗinmu a North East, sai bani head of the security national North East.
Na North East. To.
Sai ya zamanto duk inda zai tafi a North East zaka gani a bayansa.
Inda kana tare da shi.
Shi yasa duk hotunan da zaka gani na waƙoƙinsa da ake da mu sauka a jirgi, za mu waye, zaka tsinkayi Babe Lema, wanda shi ma zan dan tura maka hotunan insha Allah.
Kafin mu dawo misali jiha ɗin, tun da ka ɗauko magana aiki da tsohon gwamnan jihar Bauchi Malam Isa Yuguda, kuma yanzu ma ga ka a wannan gwamnati, yayi ka rikiɗe ka zama jami'in tsaro misali?
To sha'awan tun ina yaro ina ga ina ta aikin tsaro. Na yi da Abacha as an informant, ina bayan sa.
Lokacin ba a yi maka a tabbatar da kai a matsayin jami'in tsaro ba, kawai kai na sa kai ne.
Ba a ma tabbatar da ni ba. Madalla. To da na zo na girma kuma na je na yi karatu a wurare da yawa. Na tsallake shekara 40 a duniya. Sai na yi sha'awan cewa to yaya zan yi in zamanto full conventional security? So sai na yi magana da Inspector General na 'yan sanda lokacin, Muhammad Abubakar Adamu. Sai ya ce to in ina so zai sani aikin ɗan sanda. Da mutuwa ne zai raba ni da aikin. Shi ba a ritaya. Amma ga nature aikin nan. Sai na ce to wani aiki kenan? Sai ya ce me qualification ina? Sai na ce masa ina da two degrees, bachelor degrees.
Ma'ana digiri biyu a ɓangare daban-daban.
Yeah, exactly. A ɓangare daban-daban. Ina da shi a business administration, ina da masters a business administration, ina da bachelor degree in law, ina da PhD, degree of doctor of philosophy in peace, security and conflict management.
To, duka kai kaɗai.
Eh, sai ce to in haka ne, rank da za a bani, za a bani superintendent of police ne. Wato tsuntsu a nan kafaɗa na. Sai na ce to ina so. Sai ya ce to I should go and look for a company, mu rijistan kamfanin, in muna da kamfanin ma mu kawo, mu rubuta application muna son a bamu supernumerary police. Spy police kenan. A Hausancen kaji spy police zaka ce ai yan leƙen asiri ne.
leƙen asiri.
Eh. To su wato extra department ne na police.
Na Police.
Wani bangare ne.
Na police. Ba abin da ba sa yi da wanda police yake yi. Abin da ba ma yi kawai shine ɗaukan bindiga. Ba za mu ɗauki bindiga ba, sai dai kana da license. Kamar yanzu ina da license.
Za ka iya ɗaukan bindiga.
Ina da ɗaukan bindiga, amma kuma a iya abin da aka bani license a kai, gaming and hunting. So ina da license, so ina da nawa bindiga ɗin, pump action ake kira. So suna gidana ne.
Amma dai kai ɗan sanda ne misali.
Eh, ni kuma ɗan sanda ne, amma kuma ba zan fita da bindigan in tafi in je in yi wani hidima da ya shafi aikin da sauran 'yan sanda suke yi ba. Sai dai mu muna aiki ne na mu ga abu mu faɗa, mu leƙa mu ga inda ake rikici, mu kare kamfanoninmu, mu yi bodyguard, mu yi administrative work. Kai, in ya kama ma kamar daga wani divisional police suna da wani aiki da suke so, sun samu less manpower, To za su ɗebo mu Dan sai mu je kuma mu yi aiki din gaba ɗaya.
Ma'aikatan su sun kasa. Za ku je ku ƙara da su.
So muna da uniform namu, amma uniform namu ya sha bamban da nasu.
Nasu su 'yan sanda.
Zaka ga namu ash kala ne kamar wannan rigan, amma kuma dark ash.
Mai ɗan duhu kenan.
Eh, da an sa spy police a jiki, sai aka cire, aka sa NPF, Nigerian Police Force.
aka cire.
Amma rank ɗinmu da decoration namu da komai ba za ka bambanta ba.
duka
Mu ko ba wai police ne suke biyan mu albashi ba, kamfanin ne take biyan mu albashi.
Kamfanin misali ake sawa kuɗi, sai ya biya sauran ma'aikata kenan.
Exactly. Sai dai kuma su police suna iya ba mu wani abu in sun ga dama, saboda mu daɗa inganta aikin na ihsani hakan nan.
Ihsani To, dakta, kafin mu ci gaba, bari mu je ga hutun takaitaccen rabin lokaci.
Insha
In mun dawo sai mu dora, a dakace mu.
IB Exclusive Media Concept, magana da tasiri.
A masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Dakta, tunda mun taɓa batun security, mu dawo kan dai siyasa nan, musamman ma ta nan jihar Bauchi, tunda ka yi aiki da tsohuwar gwamnati, yanzu kuma kana aiki a matsayin mai ba ma gwamna shawara kan tsaro na nan cikin gida. Yaya wani irin nasarori misali yanzu za a iya cewa gwamnatin nan ta bayar a wurin inganta tsaro a jihar Bauchi?
Ga wanda ya san jihar Bauchi, jiha ne wanda ta bullo ido ya yawa a kanta, duba da tsaro da ake samu da nasarori da ake samu wajen tabbatar da tsaro da zaman lafiya a nan jihar Bauchi. Kuma mu da muke wannan aiki, idan ka duba za ka ga cewa na yi gwamnati uku kenan a jere. Na aiki da Isa Yuguda shekara 8 a matsayin Director General a kan fannin tsaro. Na aiki da MA Abubakar Esquire a matsayin Chief Consultant on Peace and Security akan fannin tsaro da zaman lafiya.
Abubakar.
Kuma zuwan Ƙaura yanzu, Sanata Bala Abdulkadir Kauran Bauchi, bai duba cewa lokacin da na yi gwamnatin Isa Yuguda a gwamnatin ANPP, ya dawo PDP, kuma yanzu ya sake canjawa kuma APC ba. MA bai duba wannan ba.
Ba. Ya baka aiki, shi ma da Ƙaura ya zo bai
Ya ɗauke ni. Ƙaura da ya zo bai duba na aiki a APC ne, bai sake dawo da ni ya bani aiki.
Wannan za a ce ƙwarewar ka ne yasa suke ɗauko ka.
To, wannan da taimako ne na Allah. Don sha'ani na tsaro, ba taimakon Allah ba zai yi ba. To, mun ci gaba da wannan aiki na tsaro a nan jihar Bauchi, kuma gwamnatoci suna yin aiki da mu duba da yadda mukan jajirce, babu sani babu sabo.
Misali, me ya bambanta wannan gwamnatin da sauran da kai aiki da su misali?
Eh, kamar wani irin bambanci?
Misali a fuskar tsaro, yanayin da gwamna hankalinsa akan tsaro, in ka kwatanta su da gwamnatocin baya.
To, duka gwamnonin kusan abu ɗaya ne. In ka duba lokacin Isa Yuguda, an samu shigowar Boko Haram. Lokacin da Boko Haram suka shigo Bauchi suka fara, sai ya zamanto an rasa yadda za a yi a shawo kansu. Ina ɗaya daga cikin team da muka je muka yi ƙoƙari aka kama na kamawa. Mun kama mutum 161 a lokacin.
A lokacin.
I was the first person da na kawo information mai shi Isa Yuguda cewa ga shi, we have apprehended about 161 inmates wanda suka gudu a prison da wanda suke ciki da wanda suke an da fasa prison aka fita. To, abin sai ya burge. Kaga Boko Haram ma ta fara attack nata a Bauchi kenan.
Sosai.
To, daga baya muka zo akwai matsalolin makiyaya da manoma, aka kawar da su a wannan lokacin, aka samu zaman lafiya mai ɗorewa. Sai wasu jihohi suna ta tururuwan shigowa jihar Bauchi. Haka zuwan MA ma ana ta tururuwan shigowa jihar Bauchi. Shigowan Ƙaura sai aka samu jama'an da suka shigo Bauchi sun yawan da muna da mutum miliyan 4, aka zo aka wajen mutum miliyan 7 da rabi.
Musamman Miliyan 7.
An shishigo, kuma dokar Najeriya ta ba ma kowa dama ya zo ya zauna a Najeriya a duk inda yake so, kuma ya Ya yi rayuwarsa yadda yake so ba tare da tsangwama ba.
A duk inda yake so. Ya yi rayuwarsa.
Duba da wannan, ba za mu kore su ba, amma mu yi abin da za su zauna lafiya a jihar Bauchi. To sai muka fara aikin tsaro, muka fara aikin gadan-gadan, muna ƙoƙarin yan sara suka, yan waye, yan waye. Kai, bisa ga wannan nasara mun samu wato award daga Majalisar Ɗinkin Duniya wajen sau uku, wanda ni na wakilci gwamnati.
Ita nan Bauchi ma. Ita nan Bauchi?
Eh, nan jihar Ƙarƙashin wannan gwamnati.
Ƙarƙashin wannan gwamnati ɗin.
Kuma yanzu dan baka assignment a matsayinka na ɗan jarida, ka zaga duk Najeriya. Muna da state 36 da Abuja, ko? Babu state da ake a caɓa awa 24 sai jihar Bauchi.
Daga safe zuwa gobe.
Hakan yana signifying cewa Bauchi is one of the most peaceful state in Nigeria.
Akwai zaman lafiya. Mu ɗauki batun karɓan waya da ya yi tsamari misali a wasu jihohi, har ma nan Bauchi ana ɗan samun irin waɗannan. Kamar me kuke yi akan wannan?
Eh, abin ya zama ruwan dare ne gaba duniya. Na gani a Paris a train.
A France.
Eh, mun a train station. Muna cikin train ɗin ne, ƙofa da ruhu. Kawai sai na ɗauka ma wallahi budurwansa ne.
A'a.
Irin suna wasa ɗin nan ne.
Eh, Turawa ma kenan.
Kawai sai kawai pet ya ce wai fita haka.
Ya wabce
Muna cikin jirgin na ta kallo haka, sai na ga ta sa hannu akai haka, ta sa ihu.
Bature ya da Bature.
Bature ne fa. Ya fisge wayan ta ya wuce. Gashi nan kuma still is on social media ana ta faruwa. But mu a nan Bauchi muna iya bakin ƙoƙarin mu a wannan ɓangare, ganin cewa muna da team da muka ware muke sintiri a ciki akan internal security. Kuma wallahi wanda ya sani ya sani, bana compromising. Babu sani babu sabo.
Ba Sabo. In dai an samu mutumin da laifi.
In mun samu mutum, abubuwan ba kyan gani. In ka taba, za a taba ka. In baka taba ba, shikenan. Shine kawai abin da dan gaya maka akan wannan.
A batun ga siyasar jihar Bauchi yanzu, kusan mai girma gwamna yana yawan magana kan magaji, magaji, magaji. Ga matsayinka na ƙwararre a fannin tsaro kuma wanda ya jima a hidimar siyasar jihar Bauchi, yaya kake ga cancantan wani wanda ya kamata ya zo a matsayin magajin mai girma gwamna?
A to ni yanzu kace ba bai mai zama magaji, ya ce kana magana da His Excellency. Well, Bauchi wani irin gari ne, magana da gaskiya. Siyasan jihar Bauchi ya sha bamban da siyasan sauran jihohi.
Me ya bambanta shi?
Ganin cewa mu 'yan jihar Bauchi ba a mana dole. Amma ana yin abin da aka ga na gaba yayi. Kaga Isa Yuguda ya yi gwamna, ya gagara ɗora gwamna.
To, lokacin da ya ba ma mataimakin gwamna na yanzu takara.
Ya gagara. Asali ma gugun Buhari ta zo ta share mu gaba ki ɗaya.
To, gaba ɗaya har da ku duka.
Har da mun na ciki yayi na gudu India ne, na je na zauna gudun hijira ne a India ne ma.
Eh, ba gwamnati.
So in ka lura, Mu'azu ma da ya zo ya gagara ɗora gwamna. Emi Abubakar kuwa da ya zo shekara 4 ya yi ma ya ɗora kansa ma ya sake mayarwa. Allah bai bashi iko ba.
Abun yi
But Ƙaura da ya zo ya shekara 4.
Ya kuma sake dawowa yanzu.
Ya kuma sake dawowa. But abin da ya sha bamban a hidimansu na sauran gwamnoni uku nan da na Ƙaura shine, idan ka duba sai ka ga duk wanda yake cin second term ɗin shi a Bauchi, da Mu'azu da Isa Yuguda, nan Bauchi Local Government tana fin ƙarfin su.
Wato a zaɓe karo na biyu in sun tashi dawowa ba sa cin cikin garin Bauchi.
Da haka ake ake cin ma zaɓen gaba ɗayanta.
ake kai labarin. Amma shi Ƙaura fa?
Amma Ƙaura da ya zo sai zamanto yana kwance a jibinsa yana bacci, ya ce kar a yi komai. Bauchi Local Government da ake ga cewa ba a ci, sai ci ninkin ba ninki so uku.
Wannan yana nuna ƙwazonsa ne kenan.
Wannan yana nuna cewa fa in bai yi abin da za a zaɓa ba, ba za a zaɓe shi ba.
Wato ya yi abubuwan da ya kamata a zaɓe shi.
Yeah, exactly. So shi yasa sai muke ga cewa ba mamaki fa abin ma ya ta nuna cewa fa duk da ya ce shi abin da al'umman jihar Bauchi suka zaɓa shi ma shi ne zaɓinsa. To muna ga kaman cewa na iya sake kafa gwamnati idan ya ce yau Eh, ko da ya ci ga zaɓin sannan, mutane saboda abin da suka ga yayi za su yi sha'awan wanda zai zo ma yayi abin da yayi ko kuma yayi wanda ya fi wanda yayi.
Ya ba mutane zaɓin su. Ina tasirin jam'iyyar APC mai ministoci guda biyu a jihar da sanata mai ci misali masu ƙarfi, ba su ba ku wani barazana misali?
A'a, ni yayi ba ina cikin siyasan gadan-gadan ba ne, ba in an bi na ɓarawo sai abu na mabi sawu. In ka duba APC yanzu a ƙasan gaba ke ɗayanta, magana na gaskiya, in ba dan darajan wasu ma wanda muke ganin suke da kima a APC ba, ai ba za a yi ta ba.
Gaba ɗaya a ƙasar mu.
A to ka duba mana. Kowa yana cikin wahala da kuncin rayuwa da talauci da yunwa. Wanda kowa ya yarda cewa a gwamnatin APC nan ne aka same ta.
Ita wannan yunwa da wahala.
Tun lokacin Buhari yayi.
Har PDP ta ƙara gwamnatinta.
Wannan kamar ba maganganu bane na siyasa, wasu za su ce kamar
Eh, ba gaskiya kake son faɗa ma ba? A to ma ƙarya.
A'a, ai wai saboda masu kallo ni
ba ni I'm not, bana tsoron faɗan gaskiya in ta zo gaskiya ai.
Wato an dai ba da matsala a jam'iyyar.
An samu matsala ai. Lokacin PDP ma an samu matsalan tsaro, matsalan abubuwa da yawa wanda ya shafi ya fi dai an fi dai la'akari da matsalan tsaro. But da APC ta zo, an iya bakin ƙoƙari, ba a yi ba, amma sai abin kuma ya zo ya ƙaru.
Wannan na da tasiri ma jihar kenan.
Sosai.
Yan jam'iyyar ta.
Ai nan jihar Bauchi ma, in ba dan darajar wasu nake gaya maka da suke APC ake ganin ana musu kyakkyawan zato ba, ai ba inda APC za ta je. Ka duba zaɓen shugaban kasa mana na Atiku Abubakar da Bola Ahmed Tinubu. In ka lura, ai Atiku ya kusan ninka sau biyu a Bauchi. Ka fahimci bayanin nan? So sai ka ga cewa APC din gyara ake so. In za su gyara, za a yi nasara. Ba za su gyara ba, mu da nan Bauchi, Allah na tuba, astaghfirullah alazim, ba na haɗa sani da Allah ba, amma ina kokwanton wato jama'a su ce sun sake zaɓen wasu ma a cikin APC, inda so shine samu da su rabi su koma wasu jam'iyyoyi.
APC. Yaya haɗaka fa?
Eh, haɗaka kuma da ta zo ita ma da guguwa sosai fa.
Yaya ka ganta misali?
To ai Bauchi kuma matsalar shine ana yin ƙaura.
Da haka kana ga ba ta yi wani
So tasirinta a Bauchi zai yi matuƙar wahala. Ba za ta yi tasiri ba, duk da yanzu in ka lura manya-manyan 'yan siyasan Bauchi Kamar Air Marshal da suka yi takara da ƙaura.
suna ta shiga jam'iyyar. Ya faɗa jam'iyyar.
Sanata Halliru Jika da takara a NNPP.
Ya
So ka san ni ma da na yi NNPP fa.
Eh, ai wai za mu je kan wannan batun ma yanzu.
San ni tsohon ɗan Kwankwasiyya ne. To shikenan.
Ina so kafin mu je mu ɗan ƙarasa a nan.
Okay. So in wa'annan mutum biyu da suka fita yanzu sun ɗebi about 40 to 50% na 'yan jam'iyyar APC, Wallahi.
APC. To, wato APC abin ya fi shafa.
A ya fi shafi APC. To waye dan PDP da kaga ya koma tarakan? Mutum ɗaya fitacce, ga mun waye. Ko Abdul Ningi da ake ganin shi ya je wajen taro ya ce ya yadda shi zai yi sama, ƙasa zai da faɗi.
To, ma'ana dai sama zai bi ADC, ƙasa ya yi jam'iyyarsa ta PDP.
To kaga abun ya gwada cewa dai a Bauchi shi PDP zai yi.
Yanzu misali idan aka ce ka zaɓi mutum ɗaya misali daga cikin waɗanda a yanzu suke tafi da manufofinsu a takara a PDP, maybe ko saboda sanin da kai musu a fannoni daban-daban, ko bisa ga ra'ayinka misali, ko za ka ba wa gwamna shawara ya kawo, wa za ka ba wa shawara, wa kake fi cancanta a PDP?
To, ka mun tambaya fa mai zafi fa. Wallahi duka mutane na ne. Duka waɗanda suke takara a PDP mutane na ne. Wallahi ban isa in fito in zaɓi mutum ɗaya ba.
Ya ma wai ko saboda ƙoƙarin wani a ciki baka ganin kamar akwai wanda ya fi dama dama?
Eh, to ina ga wanda zai fi dama dama kawai a fito da poster ɗin Babe Liman.
Yes. An ce baka son yin takara na siyasa ai.
Eh, ba zan yi ba.
Me yasa?
Saboda ina da zuciya. Ni I just want to be on my own.
Ya ma mutane suna ga kana da kuma ƙoƙari wurin shiga hidiman mutane, kuma ka jima a tsarin na siyasa. Me yasa inda zaka shiga kai takara ka ci zaɓe zaka fi samun dama ka tallafa wa mutane kamar yadda kake?
To gwanda dai ka bani mukami kawai tallafa. Saboda ni wani irin zuciya nake da shi.
Faɗa za ka yi da mutane in an ka ci zaɓe?
Sai zan yi faɗan. Ka gani na farko yanzu gashi gidana ba na kullewa. Ba da ka zo gidana ka ce ka zo ma ka ganni ba, ni ba zan iya ba. Hidiman siyasa kwata-kwata ba zan iya ta ba.
Kai dai a baka aiki.
Ka bani aiki in maka, kuma zan maka producing positive result insha Allah.
Kafin mu je ga wasu nasarorinka da ka cimma, bari mu koma kan Kwankwasiya da kai magana. Ka yi alaka da mai girma jagoran Kwankwasiya Rabiu Musa Kwankwaso.
Dr. Rabiu Musa Kwankwaso.
Misali, ya za ka kwatanta shi da sauran 'yan siyasa a ƙasar nan misali?
Eh, alhamdulillah, Senator Rabiu Musa Kwankwaso wato ɗan siyasa ne. Jajirtaccen ɗan siyasa. Wanda ɗan matsaloli ƙalilan ne da ya gyara su. Wallahi ba za a yi wanda na biyunsa ba.
Mece ce babbar matsalar misali?
Babban matsalansa, ya la'ankata siyasan sauri ɗaya ne kawai a Kano.
Ya bata iya Kano.
Ya bata iya a Kano. Mu kuma da muke wajen garin muke yi.
Ba an ce ku ne wakilansa ba?
Mu ne, ni na masa coordinator na Bauchi shekara da shekaru. Na masa coordinator na North East gaba ɗaya.
Me kai misali a lokacin ka baka haɗa kan mutanen ba?
Ai a North East gaba ki ɗaya ba a taɓa yin Kwankwasiya ma a North East yanda na kawo Kwankwasiya ba. Kai, in na ce maka har Kano, dan na kai Kwankwasiya Majalisar Ɗinkin Duniya. Na kai ta White House. Duk ina da proofs beyond reasonable doubt da dan iya baka Matsalan Kwankwaso, ya ƙi expanding siyasansa.
shi. Me matsalarsa? Ta yaya kake ga zai yi?
Shine yanda zai riƙe Kano, sai riƙe sauran jihohi, kamar yadda misali Wazirin Adamawa ya riƙe ko ina, wakilinsa wakilinsa ne.
yake
Na biyunsa, Kwankwaso ya zama ala kulli halin ya ɗauki kowa kamar shi.
Kamar shi yaya?
Eh, misali ya ba ma mutum darajarsa. Allah na tuba, san gafila a yanzu girman kai. Ban taɓa ɗan siyasa ne a rayuwana na duniya da na gan shi da izza da girman kai irinsa ba.
Shi Kwankwaso?
Eh, ban taɓa ba wallahi.
Ma'ana yana da jiji da kai ne ko yaya?
Eh mana.
Ko kaskantar da mutane ko?
Yana ji zai shi. Bari ga maka dalilin da yasa na fara gwada cewa ni ban Kwankwasiya ban yarda da tsarin ta ba a lokacin. Mun kan je meeting Abuja, kira mu meeting Abuja. An kira ku meeting kan ai kowa zai faɗa faɗa ne. Sai kawai ai announcing cewa wai ya tashi ya bayani. In ya tashi ya bayani, shikenan, an tashi a meeting. Ranar na ɗaga na ce, "Your Excellency, I have something to say." Bai magana da Turanci aka yi, bari dan fassara shi da Hausa da program na Hausa muke. Na ce ina da magana da zan yi. Na ce an kira mu nan kan mu zo mu yi meeting ne ko mu saurare ka? In sauraron ka ne, sai a ce mu zo mu saurara, ba a yi meeting ba. Meeting ko kowa zai faɗa ne. Saboda haka ni ina ga kaman
Kai ka faɗa Kwankwaso man to man ido
A cikin taro ne na gaya masa, na ce saboda haka ni ba inda bayani ne, ina da bayanin da zan yi. Dan har an fara ce ka tsaya, ka tsaya, yan kan zagin sa wannan wanda suke masa bautan suna ta ce haka. Na ce wallahi sai na yi magana.
Ya saurare ka kuma?
Ya ce a bar ni in yi magana. Na ce magana biyu nake da shi. In mun zo meeting nan, a ba mu dama mu coordinator su yi magana. Na biyun sa, a matsayina na coordinator ka, ba zan kira Dugol in yi magana da shi ba, kai nake son yi magana da kai.
Waye Dugol?
Shine wani Muhammad Dugol. Shine ya riƙe barota Karota da a Kano.
Na'am.
Na ce wai sai dai mu yi liaison da shi. Na ce ba zan yi liaison da Dugol ba.
Kai ka fi so ka yi magana
Na fi son yi magana da shi. To a lokacin duk aka yi ihu, aka goyi bayana, kuma aka yadda cewa mu yi din. Ya bada number shi, kuma alhamdulillah in na kira shi yana ɗaukan waya.
Ya gyara.
To sai ya zamanto cewa shi idan kana da abu, kana da kuɗi, za a yi da kai. Idan baka da kuɗi, ba za a yi da kai ba.
Ma'ana idan ka zo da arzikinka, za a yi amfani da kai.
Za a yi amfani da kai.
Shi yana raɓanin jikin masu arziki kenan.
Exactly, tunda ni din ma ai lokacin da aka kai masa tallan Babele ma, an ce masa I'm the most richest young person in Bauchi State.
Sai ya neme ka.
Gashi ina da plaza a guri kaza, ina da plaza a guri kaza. Aka kai masa hotuna din, sai ya ce a bani coordinator.
Wato shi ya fi so ya raɓi kaska ne raɓi mai jini, misali kake so ka ce kenan.
Eh, ba ka to in ka ni kai ka san kaska raɓi mai jini. Ni da ban ce Kwankwaso yana raɓin mai jini ba.
Kaman kai.
Ni da na ce iyaye dealing da mai kuɗi. Balle ko yan jarida ku ce ba bai ba da ya ce.
To ai wai
Yes. Shi abin da yake yi kenan. Ba zai kashe kuɗinsa ba. Kwankwaso baya alheri. Ni da bai taɓa mun ba.
Wasu za su ce yaya ba shi alheri, ana ga mutane suna ta fitowa suna ta godiya, ya kai wasu sun yi makaranta a wasu ƙasashe da
Wannan is a very good initiative.
So
In view of that, ni kaina na ɗauki yara sama da 50.
Wanda sanadin Kwankwaso suka tafi
Sanadiyan Kwankwaso, ba sanadiyansa ba. Na koya a gurinsa.
To, okay, da kanka ka biya amma saboda abin da
A nan Bauchi na zo na sponsor mutum 50. Wasu they went to Benin Republic, wasu Cameroon, wasu Ghana, wasu har India. Na tura wasu yara da, amma su gaskiya wayannan na jikina ne. Eh, amma waɗanda yaran gari wanda na ɗauka ɗin, wallahi na tuttura su African countries saboda abin ya zo min da sauƙi.
Sun yi karatu sun
Kuma wallahi sun obtain degree nasu, including my own daughter.
To, a cikin su duka ka haɗa da su suka tafi.
Fatima, yes. Exactly.
Idan ga ka ga Kwankwaso misali, saboda ya gyara, wani abubuwa za ka gaya masa saboda ya gyara siyasar sa misali?
Eh, zan gaya masa cewa abu biyu zan gaya masa manya-manya.
Me da me?
Shine expanding din network ɗinsa.
Ya karaɗe ko ina.
Ko ina. So that kuma in yayi haka ɗin, ya zamanto cewa ya bada equal right.
Ko an ba shi
Kano, Bauchi, Jigawa, ko ina su zama ɗaya.
Na biyu.
Yanzu tun da ya ƙare siyasan da ya faɗi 2023 ɗin nan ko, bai shigo North East ba. Ko ta'aziyya bai zo ya mana ba. Sarkin Ningi ya mutu, manya manyan mutane a jihar Bauchi sun mutu, amma da bini bini in abu ya taso zai zo hidimar siyasa. To da mutuwa ba zai zo mana ta'aziyya ba. To yayi wannan. Na biyunsa, ya buɗe kofan alheri.
Yana ba da kuɗaɗe. Wasu za su ce shi yanayin siyasarsa ba irin ta a ba da kuɗi ba ne, aƙida ake saka wa mutane.
Mun yi wannan aƙidan fa.
Baya baya.
Kaga na koyi aƙida sosai.
Wai kai yanzu me ka koya a Kwankwasiya misali?
Rashin kunya.
Rashin kunya ya?
Eh, Na sa jan hula a kaina, bana ganin kowa da hula.
Zage-zage kenan ko?
Ba zagi ba. Muna yi ma yan Kwankwasiya ko sun su a cikin mu da yawa ai ana zage-zagen.
Ana ganin ma yawanci ba da'a sosai a Kwankwasiya.
Babu shi. Akwai, ai ka san matsalar mu shine taron yayi yawa ne.
Ka yadda kai dan Kwankwasiya ne, amma matsalar har da kai a ciki.
Na yadda ai. Ba na ce maka na ko rashin kunya ba? A ya cewa suke yanzu ni babu tsararre iri na.
To, a nan Bauchi yanzu haka?
A Kano dai Kwankwasiya ne.
A lokacin
Sun ce Babe Liman zai iya tsayawa gaban kowa ya rashin kunya. Ba rashin kunya nake ba, gaskiya nake faɗa. Ba za ka sa ni engaging yara sama da 5,000 a Kano. Na sadaukar da raina akan Abba a Takai Local Government. Ni ne na kawo report din cewa ga abin da ake a Takai nan. Ba dan na gudu a lokacin ba da an kashe ni.
To, zaɓe na biyu kenan.
Zaɓe 2019 Inconclusive.
Na farko.
Na kawo report a Takai. Abba gwamnan Kano na yanzu, plaza na gashi nan, zan ɗauko a waya na in gwada maka. Yana zuwa mu zauna mu ci masa da shi.
Shi Abba ne?
Abba Gida Gida, Abba Kabir Yusuf, gwamnan Kano. Ga hotunan nan, ga suna a cikin waya.
Yakan zo har nan Bauchi wurin
Plaza na nan Maiduguri Bypass, in ka je Babe Liman Event Center is my property. Yakan zo mu nan ma na bayar, na ce na bayar da gurin Kwankwasiya amana. Yakan zo mu ci masa.
Amma tun da ya zama gwamna ka gan shi?
Ban gan shi ba.
Ka neme shi ka gan shi ko dai?
Na neme shi. Mun yi meeting da shi sau ɗaya.
Bayan ya zama
Lokacin da ya zama gwamna, ya ce min ga har voicemail ɗin da ya tura min gashi nan a waya na, zan gwada maka wallahi. Ya ce, "Babayo, ka zo ka same ni a Ahmadu Bello Road office namu, muna da abubuwa, mu zo mu yi meeting." Sai ka wuce.
Bayan ya zama gwamna.
Exactly. Na kuma na je muka zauna, ga hotunan da muka yi da shi nan, gashi nan a waya na.
Ka gamsu da irin tafiyar gwamnatinsa misali yanzu?
Alhamdulillah, yana iya bakin ƙoƙarinsa, amma wallahi sai ya tsaya da kafansa. Ai Kwankwaso ne ke gwamna.
Wannan tana daga cikin kalmar da a baya ta haɗiye tsohon sakataren gwamnati da ake zargi na cewa Abba tsaya da kafarka.
To mu tun kafin ma Tun kafin ma ta haɗe sakataren gwamnati, mu ta haɗiye mu.
Baka ganin haɗa shi faɗa da mai gidansa ne?
Ba haɗa faɗa da mai gida ba ne. Eh, kai gwamna shekara 8, kai minista, kai waye, kai waye. Allow this young man Abba to lead Kano. Can you imagine Abba baya miƙa hannu ma Kwankwaso?
Eh, wani ai biyayya ne za a ga kamar matsayinsa na mai gidansa.
Ah, no, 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 ni musulmi, ko kai wa zan zo miƙa ma hannu ai. Har suna ce ni rashin kunya ne in na zo na samu Kwankwaso yana zaune, sai zan ce salamu alaikum, miƙa masa hannu. Yes. Tarbiya na ne. Zan miƙa masa hannu mu gaisa saboda na yi dealing da shugabannin ƙasa huɗu.
Da
Kwankwaso has never been to a president ko vice president. Ya zan zo kuma ina tsugunawa a ƙasa? A'a, ba Babe Liman ba.
Kana ga Abba abin da yake ma Kwankwaso ba daidai ba ne?
Ba daidai ba ne ai. Ai ba daidai. Yanzu ga gwamnan mu na Bauchi, Sanata Bala Mai Kauran Bauchi. Ai sun yi aiki da Isa Yuguda, ya masa SA.
Amma
Amma wallahi in ya zo, Isa Yuguda da kansa yakan har yakan dan tsuguna masa shi Kauran, sai kama ka faɗa ya ce taso.
Da haka shi Abba ba haka ya kamata.
Bai kamata ba ai.
Wasu za su ga kamar za kuna ingiza mai kan turuwa ne, kar ya je ya haɗa shi faɗa da mai gidansa kuma ya kasa ma komawa.
Ya yi irin na Ganduje. A'a, ba haka ba ne, ya bar shi ya aiki, inda shawara ya bashi. Ai Abba Kanawa suka zaɓe shi. Mu 'yan Bauchi mazauna Kano mun play role. Mun sa yara a ciki.
A zaɓen
Yanzu yau in ban fito na ce na yi faɗa da su ba, sai yaran da na sa 5,000 a Kano sai aiki wa Abba, sai su ce Babe Liman ya ja karɓi kuɗi da sunan mu ne.
Mu dawo nan Bauchi to, Dr. Babayo Liman, misali a zaman ka na siyasa da kuma aiki da manyan-manyan shugabanni, wani kwararan manya-manyan, duk da ma na ji ka fara faɗa cewa ka yi sanadiyan wasu yara sun tafi karatu ƙasashen waje, kai a karan kanka wani irin abubuwa ka yi manya-manyan ayyuka ga jihar Bauchi wanda kana iya tutiya da su a ko ina ka ce ka ba da gudunmawa a jihar Bauchi?
To, this is my personal abubuwa dai da ne, ba wai na yi ne ma al'umma, amma al'umma suna
Mutane za su zo su ji.
Ga Babe Liman New York Event Center a nan Maiduguri Road. Ka zaga duk Bauchi, ka kuma je Kano, ka zaga Kano, ka shiga Kaduna ka zaga. Idan ka shiga ka duba building din cikin gurin yanda yake, zaka ce baka taba shiga event center kamar sa ba.
Wannan kamar na layin ka ne na kasuwa ai misali.
Na yi. Ai, ka ce me ma Bauchi ko? To zan zo ga ai sai sa na fara gaya maka ma personal abu. Farko mun sa ana event 500, 300.
300,000.
Eh, 200. Yanzu sai a zo yan uwa su same ni. A zo a ce ai mu yan uwanka ne na wuri kaza da kaza. A ce ana da 100,000, 80,000, wallahi sai in ce a je a yi.
Je a yi. An dai samu sauƙi sosai.
This is part of my contribution. Sauƙi sosai. So ba ma yin abin ya wuce haka 100, 150, in yayi tsanani 150.
Maimakon 500.
Wajen da in a Kano ne, wallahi sai an bada miliyan 1. Zan invite na ka je ka ga gurin. Ɗaya kenan. Na biyun su akwai Babe Liman Arena. A nan Gida Dubu.
Wurin da ake ɗan wasanni a Gida Dubu.
Yawwa, akwai filin ƙwallo guda biyu, akwai ɗakunan 'yan ƙwallo, Da sauransu. Shi ma mun yi ne ma al'ummar jihar Bauchi, yara suna zuwa suna biki kuma ana Wasanni.
In wasanni.
Kwankwaso ya zo ya buɗe gurin ba.
To, lalle tsakaninka da Kwankwason nan fa akwai Amana.
Kwankwasiya. Amana ne.
Eh,
Ai amana din sai na amana ai, akwai amana ai. Har gobe in sun gyara zan koma Kwankwasiya.
Yanzu shugaban ƙasa da zai takarar nan ma, ina ga zaka ba da gudunmawa kuwa?
A'a. To Ai kaga gwamna na Bauchi kuma yana nema ai, sai in bi shi ai.
In aka tafi a haka. Zaka bi gwamna.
Ai last time din ma shugaban ƙasar na bi Atiku ne.
To, yanzu in ga Sanata Bala Abdulkadir a takara, kaga babu batun Kwankwasiya.
Babu batun Kwankwasiya, babu batun Atiku ma.
Atiku, eh.
Sai mu yi gida tukuna.
Sai ai mai gida in Allah ya sa In ta raba kuma to daga nan sai amma idan ga zaɓin Atiku misali ko kuma ga shi Kwankwasiya, ina za a yi?
Exactly, sai ta raba. To, magana na gaskiya, zan yi Zan yi inda majority suke.
Tunda misali mai girma gwamna baya ciki.
Majority always carry the vote. Atiku ya fi Kwankwaso jama'a.
Kwankwaso. So za ka
Kuma Atiku haka muke da shi. Last election, saboda abin da na masa ma, ya ce in ya ci minista, in ya ci shugaban ƙasa, zai iya ba Babe Liman minista a North East.
To, shi
Atiku Abubakar. Shi ma duk dan gwada maka proofs a waya.
Mu je ga magana misali ta matasa wanda su ne ƙashin bayan al'umma. Misali, ga matasa na ta son shiga siyasa da hidindimun shugabanci, wasu na cewa ba a ba su dama ne, ana matsewa tunda shekarunka bai yawa ba. Yaya kake ganin wannan batu nasu?
Eh, to gaskiya matasa ai suna play role sosai akan hidima na siyasa.
An ce ana hana su dama ne, a take su masu ɗan shekaru da yawa.
Ana ta ai har yanzu gobe takin maki yayi. Yanzu ni yanzu ga shekaru na, I'm over 40 years.
Kai matashi.
Ina tashi fitowa dan nemi gwamna, za ce kaga Babe Liman yaro, ka duba Babe Liman. An wallahi kokolon da yake kan ire-ire na yana da yawa wanda za mu iya yin shugaban ƙasa, wallahi zan iya riƙewa. Ka bani Najeriya, wallahi zan riƙe ta in kwanta comfortable in bacci.
Wasu suna ganin kuna da gajen haƙuri ku matasa, tunda kai ma ka ce yanzu kai matashi ne.
A'a, ni nawa haƙurin nawa irin zuciya na ne.
Wai misali a jira a yi biyayya.
Amma na zama shugaban ƙasa ko gwamna zan yi
Yanzu kamar misalin da ka ba ma Abba, ya yi shekara da shekaru yana bin Kwankwaso, ya yi ta biyayya har Allah yanzu ya kawo shi ya zama gwamna. To yawancin matasan yanzu ga ba sa irin wannan haƙuri, suna da gaggawa, tafiya ba ta yi nisa ba sai su ce za su fanɗare su ma su je. Kana ga hakan da suke yi kuskure ne ko
A ba in ka lura, Bala, Sanata Bala Abdulkadir Kauran Bauchi, ai biyayyan ya kawo shi gwamnan Bauchi.
Shi waye biyayya wa biyayya musu?
Ya yi biyayya ma Isa Yuguda.
Amma yanzu kamar ana ta ganin kaman garin su da tsakuwa misali.
A wannan duk faɗan mutane ne. Yan haɗa guri ne inda aka haɗa Ganduje da Kwankwaso.
Da dama suna faɗa a social media.
Yanzu baka isa ka tafi gaban Sanata Bala Kauran Bauchi kai maganan Isa Yuguda Mummuna ba, wallahi zai zage ka.
Guda ya kaza ba.
Tashi ka ban guri. Haka Isa Yuguda.
Amma mutane ne kenan suke zuwa.
Su ne su ai wasu ta inda suke ci abinci kenan. Yanzu kwanaki an fito ana muna tare da Isa Yuguda tun kafin ƙara aiki da an fara aiki da Sanata Bala Muhammad Kauran Bauchi. Sai na bidiyo akan titunan da yake, na ce kun ga aikin da muke so na jihar Bauchi. Ga ƙoƙarin da yake yi nan Sanata Bala Muhammad.
Sai aka ce
Ƙaura ya ɗora, ka shiga Instagram na Sanata Bala Muhammad ka yi going videos da aka ga ya ɗora abin da yake faɗa cewa ga yaran Isa Yugudan ma suna yaban aikin da muke yi.
To.
Eh.
Da haka ba wata matsala tsakanin
A babu, duk mutane da suke haɗa wannan abu.
Suke haɗa wannan husuma ɗin.
Insha Allah.
To a ƙarshe, kaman Dokta, menene fatan ka ga jihar Bauchi misali?
Fata na ga jihar Bauchi, Najeriya, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya, ya ba mu arziki mai ɗorewa, kuma ya sa wato a samu sauƙin rayuwa, mu kwatanta kanmu da sauran ƙasashen da suka ci gaba. Eh, fata na kenan insha Allah.
Akwai zumar yin siyasar dumu-dumu a shekara ta 2027?
Exactly.
A matsayin mai taimakawa ko mai tsayawa takara?
Eh, a yanzu dai ana bani mukami ake bani, amma a halin da ake ciki yanzu za mu fito mu wayar da kan al'umma
Akan me?
A kafafe da yawa na social media da kafafen gidan jaridu akan cewa a tantance, a zaɓi na ƙwarai. Ko kai waye na ƙwarai, na rantse da Allah, ko Peter Obi ne na ƙwarai a shugaban ƙasa zan zaɓe shi.
Za ka zaɓe To wannan yayi saba kenan misali da abin da kake gani in mai gidanka Kaura yanzu ya fito takara kenan. In mutane suka ce ga mai ga na ƙwarai ba shi ba, yaya zaka bi mutane ko shi din zaka haƙura ka bi?
To ka lissafa mun, akwai abin da Ƙaura ya taɓa sawa gaba ya faɗi?
A misali nake bayarwa ne.
A to ai jama'an ne suke zaɓen shi. Sun zaɓe sanata. Shi ya kada Ahmed Adamu Mu'azu. Sun zaɓe shi gwamna shekara 4 na farko, ya kada gwamnan da yake kai, mai gidana M Abubakar. Shekara 4 ya yi, Shi yana kan gwamna ne, amma Ƙaura ya kada shi.
Da shi.
Jama'a sun yadda da leadership na shi ne. Abu na ƙarshe kuma ya zo ya sake maimaitawa shi da Air Marshal. Ba wanda bai san Air Marshal Sadique Abubakar ba. Ya chief of air staff. Matarsa Sadiya minista ta na humanitarian. An ce akwai kuɗi a hannunsu, amma wallahi tallahi jama'an Bauchi suka ce ba kuɗi za su bi ba, cancanta za su bi.
Da haka Ƙaura ya cancanta.
Saboda haka ya cancanta in ya fito a shugaban ƙasa. Ni na yadda da jagorancin shi a jihar Bauchi, don haka na yadda zai iya jagorantar Najeriya.
Kamar PDP ta mutu, kuma shine shugaban gwamnoni na jam'iyyar.
Kai ka kashe ta?
A wai haka mutane suke faɗa Zargi ne.
Oho, to. Oho, to, okay, to.
Misali ake ta yi saboda kamar rikice-rikice da ya mamaye ta ɗin nan. Ya za ka ga wasu suna cewa a matsayinsa na shugaban gwamnoni ma shi ya kamata ya ƙara sa jam'iyyar ta riƙu mai ƙarfi. Ka gamsu da yadda ake irin waɗannan maganganu?
Na gamsu.
Me yasa?
I'm very much convinced cewa wasu sun shigo sun ɓata PDP.
Kana da yakinin za ta dawo ta gyaru ta har ta kai ga cin zaɓe misali?
Insha Allah, in suka yi gyara, suka gyara abubuwan su, Saraki suna nan ai, su Damagun chairman, gashi Sanata Bala Muhammad, gwamnonin forum. In ka lura, APC tana da yawan gwamnoni sai PDP a halin da ake ciki yanzu. So su gyara, in sun gyara akwai nasara sosai a ciki.
Me za ka gaya musu don su gyara, misali guda biyu ko uku da kake ganin shine abin da za a yi a gyara?
Su kori Wike.
Me yasa?
Shi ya wargaza PDP.
Ba zargi bane wannan?
A ba zargi bane. Ya kana PDP, kai ne ministan FCT na Abuja, kuma Tinubu ya baka mulkin ai mukamin.
Wannan kama ai gwamnati ce ta haɗa ko ina saboda
Kawo mu mutum ɗaya da Buhari ya bashi minista a PDP.
Kila shugabannin da su su ga akwai matsala.
Ok, sai Tinubu ne ga ra'ayin haka din.
Wai ra'ayi ne na siyasa, kuma bai saba doka ba misali.
To wannan dai mu kai baka san siyasan bane, mu muka santa.
To me ya faru?
Eh, abin da ya faru, an Wike na PDP ya wargaza ta ne. Kuma ya wargaza, ya nasara. Ta bangaren sa.
So ka yadda Ka yadda ta wargaje din?
Ya wargaza PDP to the extent that yanzu ne su Sanata Bala Muhammad da su Damagun suke kokarin farfado da ita.
Me yasa ba su kore shi ba?
Constitution.
Wasu sun ce yafi karfin su ne misali.
Bai fi karfin su ba.
To
Suna ganin jira lokaci ake jira.
Kana ga za su iya koran sa?
Ka jira ka ganin Allah yadda cikin lokaci kankani. Ai ita ba taɓa ce gaskiyar mutum ya ƙare ba, sai dai a ce ƙaryan wani ta ƙare.
Ƙarshe wannan shiri, misali, da me za ka yaba wa mai girma gwamnan jihar Bauchi da kake aiki da shi misali yanzu haka?
Infrastructure development, wato ayyukan inganta rayuwa da ya a jihar Bauchi, kama daga tun 1976 da muka sami independence, babu wanda ya fito da waɗannan ayyuka. Kwashuwa Isa Yuguda ya yi manya-manyan ayyuka wanda su ma gagar misali ne. Amma yanzu ka zo Bauchi, a yanzu Kanawa ba za su mana ƙaryan cewa mu muna da flyover ba.
Suna Eh.
Aha, mu muna da namu, ga sunan guda biyu. Shikenan. Kuma in ka duba internal generation revenue na Kano, suna generating billions of naira, ko babu federal government they can survive da kafansu. Kuma Bauchi bamu da wannan. Dan abin da ake samu ne Sanata Bala Muhammad yake aiki da shi.
Ake mammatsewa,
Ya mana flyovers guda biyu. Ka duba makarantu yadda yake gina su a jihar Bauchi. Ka duba tituna, inda babu titi ya tsaga ya fito da tituna. Wannan ka hau sama ne zaka gane cewa Bauchi akwai development sosai sosai a cikin jihar Bauchi.
Da haka Jihar Bauchi ta PDP ce.
Ba ta PDP ba, ta Ƙaura ne.
To ta ma Ƙaura gaba.
Eh, in ya fita PDP za mu fita duka. Eh, in yana ciki kuma muna ciki, in ya koma APGA za mu koma APGA. Shine gaskiya.
Wannan yana ba ku yakinin cewa kuna da gwamnati har yanzu a jihar
Eh, muna da gwamnati, kuma muna da yakinin zai yi abin da ya dace kamar yadda yake yi.
To muna godiya. Duk da ma masu kallo ba su sani ba, nan ba da jimawa za ka zama lauya. Wasu sun ce ka shirya wannan abu ne don saboda gwagwarmaya da kake da fuskantar yanayin siyasa da sauransu.
To a shekaru na, ina da shekara 40 da ina ga kaman lokaci bai ƙure min ba.
Na ka zama lauya.
Eh, nan zama lauya. Shi
Ka biyo sahun Dino Melaye kenan, wanda kwanan nan shi
Mai gidana ba, he's my senior counsel, he's my senior counsel in the bar because he was called to bar just last 2 months ago. Mu kuma yanzu muna law school ne. Dama normally idan ka yi karatu na degree outside Nigeria, za ka yi shekara 3 zuwa 4 outside Nigeria. Then you come back to Nigeria, ka je any Nigerian university. So su Nigerian Law School sai suka bani admission a Bayero University Kano. So sai na je ne bar part 1 na shekara 2. So na yi succeed, na ci result mai kyau, sai suka Mai da ni Abuja campus cikin main law school, inda zan yi shekara ɗaya. To dan na shekara ɗaya, then I can practice. Yanzu da ka yi kira na barrister Babayo ko kuma Babayo Liman lauya ne.
Lauya ne.
Ko? But I cannot practice in Nigeria.
Legal abubuwa.
Ba zan iya practicing ba saboda akwai some of the constitution na Nigerian legal system, the constitutional law na Nigeria, the law of contract na Nigeria, the commercial law, da dai sauransu wanda sai na zo na yi su a nan Nigeria, civil litigation, criminal litigation, da soni property law.
Da baka samu ba. To Allah ya bada sa'a.
Su ne na yi a yanzu.
Abin da yawa. A ƙarshe, yaushe za mu je Babayo Liman Arena mu shakata mu ma?
In daga nan ka tashi kace mu tashi mu tafi, sai mu tashi mu je insha Allah.
Masu kallon mu, muna godiya a Dr. Barrister Honorable Babayo Liman kenan da muka tattauna da shi cikin shirinmu na bakonmu na mako, wanda mai ba shi ke ba ma mai girma gwamnan jihar Bauchi shawara kan tsaro na nan cikin gida, kuma ƙwararre ne kan harkokin tsaro, a wadda muka tattauna da shi cikin shirinmu na yau na bakonmu na mako. Za mu kasance da ku a wani sabon shirin idan Allah ya kai mu a wani mako. A madadin Rufai Ibrahim da ya wato ba mu haske, sai kuma Mubarak MBK da kuma Abubakar Abiye wanda su suka ɗau hoto, Madisi ya haɗa wannan hoto. Sunana Muhammad Gama nake cewa sai wani mako idan Allah ya kai mu.
May I have your attention?
Stand up.
IB Exclusive Media Concept, magana da tasiri, magana ta gaskiya.